To alhamdulillah. To kamar yadda na faɗa, shi kiran lafiya na ce ba mu faɗa ma menene shi ba.
Na'am. Shi za mu ji yanzu ko?
To shi kiran lafiya wani abu ne da bayan sarki suke yi wa sarki, wanda yake a haka waƙa waƙa ba waƙa ba, kuma kirari kirari amma ba kirari ba.
Na'am.
Yana ɗauke da fata da addu'a, wanda ake yin sa da Hausa ta hanyar nusarwa ko umarni da kalmomi na girmamawa da ake amfani da su a Hausar zamantakewa ta yau da kullum. Wannan ta'arifin ne na yi shi da kaina, ba wani ne ya min shi ba.
Copyright 2021.
A an daɗe.
Alhaji Nasiru Wada Khalil.
Ai da Hausa zaki kai.
Ai to, Ai to ya ake cewa da Hausa?
No copyright. Haƙƙin mallaka.
To haƙƙin mallaka na Alhaji Nasiru Wada Khalil.
To na siyar muku.
To To mun karɓa.
kowa ma ya yi amfani. Da ya kasa Nasiru ba shikenan ba.
Shikenan, kuma dole a sa. Eh.
To wannan shine kiran lafiya. Zaka ji shi waƙa waƙa ne kuma, amma ba waƙa ba ne, ba kafiya ce da shi ba. Baya da arulun waƙa. Zaka ji shi haka kamar kirari, amma ba kirari ba ne. Domin ba zuga a ciki, amma zaka ji shi akwai fata a cikinsa, akwai addu'a a cikinsa. Ta hanyar nusarwa ko umarni, ana kuma amfani da kalmomi na girmamawa wanda ake amfani da su a Hausa da take ta yau da kullum ta mutane.
Alhamdulillah.
Kamar yadda na faɗa, shi kiran lafiya ana yin sa ne a halin tafiya akan doki ko a mota ko a ƙasa ko a jirgi. An gane?
Na'am.
In ba masallaci ko jana'iza za a je ba.
Na'am.
Saboda shi idan ana tafiya masallaci, ma'ana tunasar da sarki Allah da ma'aiki ake yi. Saboda gaban Allah za shi.
Na'am.
Ba so ake tafi da wannan tunanin shi sarki ba ne, ya tafi a ba kowa ba ne shi. Wannan shi ke nuna miki fadar da ilimi take tafiya. Ai ba yaƙi za shi ba, sallah za shi. Inda yaƙi za shi, sai a gaya marya, sai a gaya masa shine ci maraya.
Allahu akbar.
Duk zigar da za a yi sai a yi masa a wannan lokacin dan ya hau ya fita ma daga abin nan lema, irin yadda sarkin Kano Alu ya je yaƙin ya dawo.
Allahu akbar.
Amma wannan gaban Allah za shi.
Sallah zai je.
Nusar da shi Allah za a yi. Akasari ana yin haka ne ta hanyar karatun ishiriniya ko da la'ilu, kai ko kasida Shehu Dan Fodiyo. Ko bayan sarki in san ga wani abu, sai dai su gyaran murya, amma dai ba za a ce mata taka sannan ba, ba buƙata ake tafi sannan ba.
Na'am.
Da dai tafi dai a natsan dai, amma dai ba ta mulki zai ba, wajen Allah za shi.
Allahu akbar.
Ya sauke komai kafin ya je, dan wajen sarki za shi.
Na'am.
Sarkin da an faɗe shi ba a kiran wani sarki.
Wajib. Wahdahu la sharika lahu.
La ilaha illallah.
Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
So da iyakacin su kenan su gyaran murya. Shi mai karatun ko waƙen yana tsayawa ne gaban masun zagi. Shi ko masun zagi, kamar yadda na gaya miki, shine mutum na 12 a gaban sarki.
Allahu akbar.
Dama zagagen sarki su 12 ne.
To a gaban su zai tsaya.
Daidai wajen masun zagi yake tsaya. Ai kowa ya kai in baka cikin baka wuce masun nan. Dai ba bawan sarki ba ne, baka ko gafa ka kada ko ba.
Baka isa ka ketara ba.
Haka wuce iyakacin dan zancen aminci ake yi.
Masha Allah, gaskiya ne. Kowa da matsayinsa.
Allah kuwa. Kin san wato akwai aminci tsakanin bayan sarki da 'ya'yan sarki yadda ba kya tsammani. Wato akwai wata irin ƙauna da take tsakaninsu ta yanda idan dama ta zo suna da damar za su iya bawa ɗan Fulani. Shi yasa za ki ga ake zaune lafiya, ba kya jin wasu tashe-tashen hankula ko wani abu da yawa.
Saboda kowa yana daidai gurbinsa.
Kowa ya yarda da iya gurbinsa.
Na'am, haka ne, dole ku a zauna lafiya ai.
Shi bawan ji yake, shi bawa ne.
Ba zai
isa yake ji da bautar.
Da bautar ba, ƙwarai da gaske. Yana alfahari da ita.
So da haka ba inda zai hangi abin da kake yi ko ya encroach.
Gaskiya ne, ba zai ƙetare iyaka ba.
To wannan idan ana tafiya a ƙasa kenan shine ake wannan karatun. Wanda na ce miki Malam Ma'azu yana yi.
Na'am.
Idan kuma a mota ne ake tafiyar, ana saka kasat a motar da take a gaban motar sarki. Wacce take daga motar jiniya sai ita. A saka ƙasar na algaita idan tafiya ce haka wacce za a iya kiran lafiya. Amma in wannan ce da na gaya miki, janaza ko masallaci ko sallar shayar da fari ko kisfewar rana ko wani abin da yi na addini, banda saukar karatu.
Na'am.
To.
To a wannan sai a saka ƙasar ɗin karatun ishiriniya. Kamar yadda na faɗa miki, duk wannan ya danganta da inda za a je.
Masha Allah.
Amma gurin nan duk da aka je aka ƙi kiran lafiya saboda addini. Kamar kin ga ranar sallah za a idi, ai haka ake tafiya kurma.
Ba a magana.
Eh, sai dai mai ishiriniya yana da la'ili yana yi.
Okay, suna ana ji kuma suke yi?
A to ai dama dan ajin suke yi ai.
Na ɗauka a ransu suke yi.
A ai muryar ake ji sosai.
Tana tashi.
Eh.
Kuma har yanzu ana yi?
Har yanzu.
Masha Allah.
Har yanzu ana yi. Ina kyauta zaton har gobe.
Masha Allah. Kano cibiyar musulunci.
To za ki ga haka za a tafi masallacin idin, amma in aka gama ya hau doki ai rugunzumewa ake yi.
Kuma da me? Da zikirin Auku kiran lafiya za a yi ta yi.
lafiya. Kin ga ki daina irin wannan.
A'a, ai tambaya nai ni ba sani ne ba.
An taɓa rugunzumewa da zikiri?
A'a, tambaya nai ba sani ne ba ai. Tuba nake.
So da haka an halin dawowa ne daga masallacin ko jana'iza za a yi kiran lafiyar. Sannan ana zaman fadanci ma ana yin sa. Wannan shine gurin da ake kiran lafiya. A tafe, a mota ko a doki ko a keken doki, kai ko a jirgin sama ne, ko da ana ƙasa kwan zai tashi akwai abin da za a yi.
Allahu akbar. Ko ina lada.
To kamar yadda na gaya miki, muna sa ran ƙarshen program ɗin nan za mu fara kiran lafiya.
To alhamdulillah.
Yanzu za mu fara ne na masarautu daban-daban.
To wai kuma tambayar da nake so in yi.
Na'am.
Shi kiran lafiya an fa ya samo asali ne zamanin shi marigayi sarkin Kano Bello Dan Dabo, da ba a yi sai a zamanin sa da ya gamu da wannan lalura.
Lalurar ta ciwon ido ba.
Shekara wata shekara kenan, ko za a iya tuna shekara?
Eh, shi shekaran da Bello yayi sarki.
Na'am. Muna kan kiran lafiya. Mun ji ma'anarta, za mu kuma mun ji asalinta, kuma mun ji irin kalaman da ake furtawa, sannan mun san a zamanin wani sarki aka fara, yanzu shekarar muke jira.
Ba abin da kika ji, yanzu dai za a fara.
A'a, mun ji mana tun da zuba zance ake mun sama da minti 25 a ce.
Ta kawai muka
Shine ayin muka ce mun ji abubuwan da aka faɗa. Mai saurare ma ya ji.
Ma'anarta kawai muka faɗa da inda ake yin ta.
Ni ma haka nace mun ji ma'anarta.
Abubuwan da ake in ba za a yi ta ba.
Ni ma abin da nace kenan. Ban ɗora ba, ba ca na ita aka yi ba.
Shi sarkin Kano Bello.
Na'am.
1883 ya zama sarki.
1900
da 83.
To, 1883.
Yawa.
1883.
1883.
83. Na'am. To, Allah ya kyauta makwanci, tafiya doguwa ce. Na'am.
Ya shekara 9 yana yi.
To, shekara 9 ya a haka?
Eh. Kin ga da 92 kenan ko?
Kwarai da gaske.
To shine shekarun nasa.
Allah ya gafarta masa.
To kamar yadda nake gaya miki, za mu fara ne da masarautu.
To.
Domin masarautu da yawa suna da tasu, kusan kowace fada a daular Usmaniya tana da irin kiran lafiyar da suke yi wa sarakunansu.
Haka kace makon da ya wuce.
Kin ga kamar fadar Sokoto Sultanate, zaki ji suna alherin Allah ya isar ma uban musulmi. Shi ake zaka ji suna uban musulmi ya gaishe ku. In ƙofa ce za a shiga ko wani abu zaki ji suna hankali da ƙofa da sauransu. To kin ga irin ta Sokoto kenan. Su suna amfani da kalmar alheri da uban musulmi.
To.
Kusan duk abin da za su faɗa za ki ji ɗaya daga cikin wannan biyun ya fito. Sauran kuma za ki ji kamar magana ce kawai hankali da ƙofa. Akwai Bidda.
Jihar Niger.
Za ki ji suna ba gadoji, ba gadoji.
Me kenan?
Na ɗauka ba nufi ya ce ke.
A'a, ban ma taɓa zuwa inda suke ba. Sai dai yanzu a sanadiyar kiran lafiya in zaka kai ni.
Ni a wajen su na yi bautar ƙasa.
To masha Allah, ai mutanen kirki ne, ga iya kayan haɗi.
Amma yanzu ba zan iya ce miki ga abin da take nufi ba.
To sai dai mu bincika.
Sai dai na bincika.
To a binciko mana.
Saki ji suna ba gadoji. Ina kana du'a.
Eh?
Ina kana du'a.
Ba gadoji.
Eh, ina kana du'a. Wuri, sarari.
Ba gadoji.
Eh.
Kana du'a. Duk ba yanzu ba musamman na wayannan abubuwan da ka faɗa ba, sai nan gaba za mu ji.
Eh.
Ba gadoji ina kana duwa. Tunda yare ne wannan ba Hausa bace irin tamu.
Eh.
Eh.
Tasu ce yanda suke yi.
Eh, to muna bin bashi.
Sannan in kika ɗau da Magaram. Zandar kenan.
Na'am. Au ita ma a yankin mu take?
A to ai ba Tura ne suka raba ba?
Au da a haɗa muke?
A'a.
Najeriya ce su ma?
Sau nawa muka yi faɗa da Damagaram?
A ai ba mu taɓa ji ba. Ba mu sani ba mu. Sai dai yanzu ka gaya mana.
A waƙar Sarkin Kano Alu fa da muka yi zancen nan fa da ke a wani program.
Na'am.
Yace sarkin Damagaram ya faɗi, da muka yi abin nan program ɗin Abdulrahman Sarkin Kotso.
Ahmadu Kuran Daga.
Yake sarkin Damagaram ya faɗi akwai wani buzu cikin Kano.
Na'am. To ai a dunkule ne wannan.
Da ya kai bakwai da Alu da bai je Damagaram.
Wannan a dunkule ne ai ranka daɗe.
A ma'ana dai ai ya nuna miki cewar alaƙa. Ai akwai yaƙi sosai a tsakani, akwai abubuwa a tsakani sosai. To ai da Damagaram ɗin daga wajen Shehun Borno suke ɗaukan umarni.
An yi iyaka da su kenan ta wajen Maiduguri.
Ba wai zancen iyaka ba, ƙarƙashin Maiduguri suke.
Au, Kanem Borno Empire.
Eh. Ƙwarai kuwa.
Na'am. To, duk Duk yanzu muke ji.
A ƙarƙashin su suke. Ƙwarai kuwa.
Masha Allah.
Kusan ma ai duk da yare ɗaya suke yin abin nan ɗin.
Suke magana?
Su waɗannan guraren masarautu tun daga kan Damagaram ɗin ki gabas.
Na'am.
Duk za ki ga suna yin kiran lafiyarsu ne da Hausa da Manganci.
Manganci. To, masha Allah.
Shi Manganci wani yare ne na tsohuwar daular Borno.
Allahu akbar.
Yana da kama da yaren Barbarci da Gogaran da Lari da wani da suke ce masa Gizim da Dagra.
Ikon Allah. Na'am.
Duk waɗannan kowanne yana kama da kowanne. Akwai Hajiya Halima Kurundu.
Na'am.
Wata mutuniyar babadiya ce. Mutuniyar Gashuwa ce.
Alhamdulillah.
Ita ta bani wannan bayanan alaƙoƙin, Saboda lokacin da na je Damagaram suka ce min Manganci ne.
Waɗannan harsunan.
To ni ban san akwai bamban alaƙar mangancin da abin nan ba. To da na zo wajen ta ta feɗe min abin nan, eh.
Ta ma bayanai. To
Kuma duk waɗannan yarurrukan zaki ga yanzu suna cikin Yobe ne.
Masha Allah.
To su ma Damagaram kiran lafiyarsu yana kama da na Kano. Su ma amma kuma suna kama da su ma na Sokoto, sarari ƙofa, sarari sarari.
To.
Har sun koye suna cewa, amma dai ba wani mai yawa ba ne a Damagaram ba. Kuma wani abin kamar yadda na gaya miki da mangancin suke yin sa.
To, kamar mutanen Yoban kenan.
To su kuma a fadar Shehun Borno su da barbarcin dama suke yin nasu.
Na'am.
Amma su wato wani saƙo ne na jin tsoron Allah.
To.
Saboda akan wannan yake magana kabari.
Mutuwa yake tunatarwa kenan. Me suke cato?
Kana kawo da gas.
Na'am.
Kana kawo da gas.
Kana kawwa da gas.
Eh, ko kana kawo da gas ne, na manta, ban sani ba, amma dai haka suke faɗi.
Da gas. Kawa ƙauna.
Kana kawo da gas.
Kawwa da gas. Ikon Allah.
Ma'ana yi hankali, kabari a gabanka.
To, ta hanyar makabarta ake bi kenan ko kuma dai kawai dai haka ake faɗa don ya sani?
Ah, ma'ana ana gaya masa daga wannan zangon fa sai me? Sai mutuwa. Dan kada ya ɗauka Za a dawwama.
za a dawwama. Allahu akbar. Allah ya ba mu sa'ar tafiya. Kullu nafsin za'iqatul maut.
Kowa ne. To, sai Daura.
To fa.
To dama ita Daura kin san garin Daura mace.
Sarauniya. Na'am.
To maza suna yi, amma kiran lafiyar da ya fi kowanne yawa a Daura mata ne suke yin sa.
Saboda mace ce ke mulkin ƙasar a lokacin?
Allah masani.
To.
Mata ne suke yin sa, ana kiransa dakama.
Dakama.
Ina ga abin da suke yin shi kansa sunansa dakama.
Shi kiran lafiyar? Ko kalaman da suke furtawa?
Kalaman.
Na'am.
Wato Hausa ce tsohuwa suke amfani da ita. Wato idan baki san cewar mutanen nan Hausa ba ne, sai ki ɗauka wani yare ne suke yi.
Na daban.
Na daban. Amma alal haƙiƙa nan Hausa suke yi.
Ana nasu ɓangaren.
Hausa ce. Hausa ce cikakkiya.
To me suke cewa? Kawai da kamar da kamar suke cewa?
A'a, wato ita Hajiya Zulai da muka yi magana da ita.
Na'am.
A 2013 na yi interview da ita.
2013. Bana ana da Na'am.
Lokacin tana da lafiyarta. Yanzu ina jin ta mutu kamar shekara 2 ko 3 da na bincika An ce min kai ya kai 5, aka ce min akan kawo ta fada a babur.
Allahu akbar.
Ba ta iya abin nan. To To daga nan kuwa yanzu na san Hajiya Zulai sai dai yanda Allah ya yi.
ba lafiya.
In ma tana nan to gaskiya ba ta fitowa.
Allah sarki, Allah ya bata lafiya.
Amma kin san abin da zai baki mamaki da muka yi magana da ita?
A'a.
Ita kanta bata san me take cewa ba.
Kamar yaya? Ban fahimta ba.
Wannan tsohuwar kala biyu ce.
To.
Ɗaya tana kaina.
Na'am. Dama ai duk daga can suke tawowa.
Tana kaina tuntuni dama, zama ne sosai ne tilawa.
Na'am.
Wannan ko sai da na samu na yi abin nan ɗinsu. Ita da yake ba Hausa ba ce, ba za ka abin nan ɗinta ba, za ki ji suna in suke kimammai in sha da rago abokin jiro, rana ta yi har gaba rana taka, in suke dai kimammai. To wannan wai Hausa ce Ba duna yi ba.
ake wa ita Daura. To iya nan ka tsakuro. Kaman kuma biya karatu.
Allah, ita ma bata san me take cewa, bata san menene a ciki ba. Tsofaffin kalmomi ne.
To da za a iya farfasa su.
Eh, da waye zai iya farfasa su?
Ai to, ai na ga da ike daraktan bincike ne. Da fasahar
To ai tsoho ai ba archaeologist.
Ai dai ana jika bincike ya is bincike.
Amma wanda suke yi da kalmar Hausar. Ita wannan tun daga wannan 2013 ɗin tana nan.
Take cewa me?
Mararraban madangarin madurƙusar madangari, sai su karɓa.
To.
Hawan ‘yan bawo kaka anna hazo na Muhammad makazaki makadudu kayan kanawa dusudu har ya fi kyau, sannu ta bukur inuwar dare amali ba da gajiya alfan na korau alhajin saraki mun ji yau gaba gare ka Allah, dama gare ka Allah, nasara dai Allah mai iyawa.
Allah ya ji kan Audu Wazirin Ɗanduna, wallahi kamar taken sarkin Ƙaraye kake yi waƙar da ya masa. Masha Allah.
Eh, Halima, Dr. Halima ta ABU ta kawo su a thesis ɗinta.
Masha Allah.
Wannan ni kuwa zama ne tilawa abin sosai na haddace na rubuta.
Da kama. To amma kuma ai kalmar da ake faɗa kaman ba ta ana nuna ta ita Daura sarauniya Daura man bace, kaman sarki namiji annaji ana ambata.
Ni ban yi magana sarauniya ba.
Au to.
Ai ke ce kika faɗa.
A'a, ji ne ka ce da kama.
Ba abin da na faɗa, kawai ni na ce miki wannan mata wato a gaban sarkin suke tafiya, su ma suna yi kuma yana jiyo su. Akwai na matan, kowace matar sarki ma akwai nata. Akwai na sarkin. To su ma kamar yadda na gaya miki suna amfani da kiran lafiyanmu irin namu na nan su ma Daura. Amma ga wannan abin da suke na dakama.
Wannan wanda ka biya ɗazu.
Saboda idan kika duba gaba gare ka Allah, baya gare ka Allah, ai kin ga kariya ake nema masa. Kuma yana ɗaya daga cikin hadafin kiran lafiya ai a nemi tsari.
Gaskiya ne, haka ne.
Yawwa. To mu ma nan zabiyoyinmu suna yi.
A nan jihar Kano.
Eh, zabiyoyinmu suna yi. Kin ga magajiyar Gwanso, ai tana wancan kiran lafiyar da na gaya miki wanda mutanen gari suke yi mai kama da kirari na ziga sarki.
Jiya yan biyu?
Eh, Hajiya yan biyu. Eh, zaki ji tana lafiya amalan sarakuna, lafiya ci gari uban Gabasawa jikan Dabu, lafiya mai ƙarfi da ƙarfin Allah. Irin wannan kiran lafiyar da na yi miki zance, kirari da aka jona shi da lafiya. Kin ga anan kirari take wa sarki. To shi wannan natan shine ya ɗan yi kama da na dakama. Ita ma in ya zo sauka a doki, in an yi hawa, za ki ji tana a'a, ko ita ko mai zargade. Duk za ki ji suna gabanka Allah bayanka annabi.